الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu lafiya kuma ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, ya kuma ba mu iko na halartar masallaci domin aiwatar da ibada, ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu, jiko na biyu mafi muhimmanci a addinin Musulunci bayan tauhidi. Wa musulmi, yau hutba za ta yi magana ne akan aikin hajji da darussan da ke ciki da fa'idodinsa. Aikin hajji dai mun sani shi ne rukuni na kusan ƙarshe a cikin rukunan musulunci. Rukuni na farko wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shekara 13 yana kira a kansa shi ne tauhidi, la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ko babu abin bautawa da cancanta sai Allah. Sai rukuni na biyu wanda tun ma'aiki tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana Makka aka farzanta wato sallah. Sai rukuni na uku wato bayar da zakka. Sai rukuni na huɗu wato azumi. Sai rukuni na biyar wanda da shi ne muke cika shekara, shekara in ta zo ƙarshe sai mu aiwatar da rukuni na biyar wanda zai zamo cikamakon dukkan ayyukanmu na shekara, wato shi ne aikin haji. To muna fata duk abin da liman zai karanta, mu mai da hankali mu saurara, ko mu yi ƙoƙarin sanya shi a aikace, musamman waɗanda Allah ya hore wa zuwa aikin haji. Sannan waɗanda Allah bai hore musu ba, su ji, su sani cewa shi musulunci me yake karantarwa ne. Duk abin da za ka yi, ka yi la'akari, me ake so ka koya, me ake so ka yi riƙo da shi. Abu na farko da aikin hajji yake ƙara tabbatar da shi, yake ƙara jaddadawa musulmi shi ne kaɗaita Ubangiji, wato tauhidi, tauhidi. Da zarar mutum ya ɗau harami, wato babban abin da zai yi shi ne tabbatar wa Allah cewa da gaske ike yi, shi kaɗai ike bautawa, kuma wannan aiki da zai yi, zai yi ne saboda Allah, zai yi ne domin Allah, ba don kasuwanci ya zo maka ba, ba don riya ba, ba don yawon shaƙatawa ba, ya zo ne ya kaɗaita Ubangiji. Da zarar mutum ya ɗau harami, abin da zai furta shi ne labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na amsa kiranka ya Ubangiji, ba ka da abokin tarayya, godiya, ni'ima, mulki, komai naka ne ya Allah, ba ka da abokin tarayya a waɗannan abubuwa da dukkan wani abin da zai auku a bayan ƙasa. Ba ka da abokin tarayya a cikin bauta da nake yi, ba ka da abokin tarayya a cikin imani da na yi, ba ka da abokin tarayya a cikin bangaskiya da na yi. Saboda haka, abu na farko da aikin hajji ke koyar da mu shine tauhidi, kaɗaita Allah, kaɗaita Allah. Sa'annan daga cikin abubuwan da aikin hajji ke koyarwa, binnin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yi, ku riƙi aikin hajjinku daga gare ni, Dukkan abin da zan yi ku kalla, ku ga yadda na yi, ku yi koyi da ni. Sa'an nan, daga cikin abubuwan da aikin haji ke koyar da mu, ‘yan uwantaka, cewa al'umman musulmi al'umma ce guda ɗaya, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sa'an kuma mu sani cewa dukkaninmu babu bambanci, babu fifiko a tsakanin mai kuɗi da talaka, babu fifiko tsakanin fari da baƙi, babu fifiko tsakanin basarake da talaka, kowa ya shiga tufafi iri ɗaya, a yi abu iri ɗaya a lokaci ɗaya. Saboda haka kowa ya san shi bawa ne na Allah, babu wanda ya wuce wannan matsayi na bauta, kowa bawan Allah ne, sai dai shi Ubangiji, a bisa tsari na duniya, yadda yake son rayuwa ta tafi ta yi kyau, sai ya fifita wani akan wani a wani ɓangare, a wani ɓangaren kuma ya ɗaukaka wani akan wani, ya bai wasu kuɗi, wasu mulki, wasu ilimi, wasu ma ƙarfin jiki, ƙarfin aiki, wasu ƙarfin ƙwaƙwalwa na tunani, kowa da abin da Allah ya baki. Saboda kowa ya gode wa Allah da ni'imar da ya masa. Wannan ni'ima da ake cewa wato a godiya da ni'ima duk taka ce ya Allah. Saboda haka ni'imar da ka samu ta lafiya har ka halarci aikin haji ta Allah ce. Ni'imar da ka samu ta dukiya har ka halarci wannan aiki na haji ta Allah ce. Ni'imar da ka samu ta hankali ta Allah ce, babu wata ni'ima da ba tashi ba. Saboda haka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da cikin manya-manyan darussa da ake koyo a aikin haji. Sa'annan aikin haji yana koyar da mu cewa musulmi fa Allah ya aje ka akan harkoki, duk harkar da ya aje ka a kai yana da tsari, yana da tsari. Komai ka yi yadda Allah ya ce, za ka yi ɗawafi, Allah ce guda sau bakwai za ka yi, za ka yi sa'ayi sau bakwai za ka yi, ba dama ka ƙara, a kan tsarin Ubangiji za ka yi, kuma sai ka yi ɗawafi ɗin kafin ka yi sa'ayi. Kada ka zo ka yi sa'ayi sannan a'a akwai tsari da Allah ya ce, saboda haka dole ka bi tsari. Daga cikin tsari, sai ranar 8 ga wata za ku shirya ku je Mina, kowa zai je Mina, ya kwana a Mina ɗin, sannan kashe gari 9 ga wata a wuce a je Arafa, ba za ka je Arafa ba kafin ka zo Mina, a'a sai ka je Mina sannan ka wuce ka je Arafa. In ka je Arafa, ga lokacin da aka baka daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci. Sannan da zarar lokaci ya yi, to ka baro Arfa, ka zo Muzdalifa, komai a tsare. Saboda haka musulmi ya kamata ya zamo mai tsara kominsa a kan tsari, mai tafi da al'amuransa a kan tsari, saboda komai nashi tsari ne na Ubangiji. Sannan daga cikin abubuwan da aikin hajji yake koyar da mu, akwai kiyaye lokaci, yin abu a kan lokaci, kiyaye lokaci. Saboda haka musulmi ya kamata ya zamo dukkan abin da za ka yi, ka zamo mai kiyaye lokaci, bayan bin tsari, to ka kuma kiyaye lokaci, ka kiyaye lokaci. Dukkan wanda ya sakaci har lokacin yin abu kaza ya wuce, to shi kenan fa, ko dai hajjin babu, ko kuma sai ya wata ramuwa, sai ya yi wani abin wanda ke nuna cewa an ja kunnensa, an ɗora masa tara akan sakaci, akan rashin kiyaye lokaci.
Rashin kiyaye lokaci. Saboda haka waɗannan karantarwa musulmi ya kamata mu kula da su. Sa'an nan abu na gaba, wato tarbiyyar mutum akan yawan zikiri, yawan ambaton Allah. Mutum ya tarbiyyantu akan ambaton Allah, yawan zikiri, yawan zikiri. Saboda haka Allah ce, idan kun zo lokaci kaza fa iza afaltum min arfatin fazkurullaha, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah, ku riƙa ambaton Allah, ba a zama haka kawai a yi hiran banza. Ambaton Allah yana daga cikin darussa da kuma wato fa'ida na aikin hajji. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, dukkan wanda Allah ya bai wa dama zai aikin hajji, to ya kiyaye da abubuwan da Allah ya tsara masa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar a kansa. To ba aikin hajji kaɗai ba, dukkan wata ibada da za ka yi, dukkan wata ibada musamman waɗannan jigogi, sallah ne ko azumi ne, za mu ga lokacin azumi ana kwaɗaitar da mutum ya yawaita ambaton Allah da zikiri, sannan ya yawaita ibada, saboda sallar da za ka yi ta tarawihi, sallar da za ka yi ta tahajjudi, duk ana koyar da kai kaɗaita Ubangiji da yawaita ambatonsa, saboda yawan ambaton Allah zai ƙara tunatar da kai Allah ɗin, zai sa ba za ka rabu da shi ba, kana tare da shi a kullum, kai ba za ka rabu da shi ba, saboda shi ma baya rabuwa da kai, saboda shi Allah baya rabuwa da kai, yana tare da kai duk inda kake. Allah ya ce, babu inda mutum biyu za su haɗu ko fiye, face Allah shi ne na ukunsu. Duk inda kake Allah na tare da kai, to saboda haka kai ma ka tuna cewa yana tare da kai, ka kasance tare da shi ta hanyar yawan ambatonsa, yawan ambatonsa. Saboda haka in ka je aikin hajji ka koyo wannan abin, to in ka zo ka ci gaba, ka ci gaba da yi. Ko sallah da za ka yi, da tsayuwa, da ruku'i, da sujjada, da zama, duk abin da ake koyar da kai yawan ambaton Allah, tuna Allah da ambatonsa, da kaɗaita shi, da kaɗaita shi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, tauhidi shine babban jigo na musulunci, wanda wato musulmi lallai kada ya yi wasa da wannan rukuni na musulunci, saboda dukkan ayyuka da za ka yi, idan babu tauhidi Allah ba zai karɓa ba, duk abin da za ka yi in ba tauhidi Allah ba zai karɓa ba. Sai sa shi aikin hajji kafin ka fare shi, sai ka tabbatar wa Allah haka ɗin ne, sai ka tabbatar masa shi tauhidinka, sannan dukkan abin da zai biyo baya ya karɓa. Sai sa da zaran ka sanya harami za ka fara da labbaik Allahumma labbaik, la sharika laka, ba ka da abokin tarayya a cikin wannan aiki da zan yi, dukkan abin da zan yi Allah ba zan tara ka da, ba zan haɗa ka da kowa ba. To idan ko ka yi haka, ɗan uwa musulmi, ka tuna cewa kafin ka baro gida da wata niyya ka taho. Idan ka taho da wata niyya, to ka yi ƙoƙari ka nemi gafaran Allah, ka warware wannan niyya, ka lizimci niyya ta kaɗaita shi. In ba ka taho da niyyan kaɗaita shi ba, to da zarar ka ambaci wannan ya zo a ƙwaƙwalwanka cewa lallai wannan fa abin da zan yi muhimmin al'amari ne, saboda haka kada wahalhaluna da dukiya da lokaci da na ba da su zamo a banza, su zamo sun tafi haka kawai ba amfani. Allah taimake mu, Allah ba mu ikon aiwatar da dukkanin ibadu da ya umarce mu a kansu. Kamar yadda muka faɗa, sallah da muke yau da kullum ‘yan uwa musulmi, babu abin da yake koyar da mu sai tauhidi shi ma.
Babu abin da yake koyar da mu sai tauhidi. Don kafin ka zo masallaci, an fara sanar da kai wannan dama, ladan ya sanar da kai, kuma ka zo za ka tsaya ka yi sallah, kai kanka ka tunatar da kanka idan kai kaɗai ne, in kuna da yawa kuma ladan zai tunatar da ku. Saboda haka muna fata Allah ka bi ibadanmu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya.